Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da Ɗan Barno. Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta. In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka sharaɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna, cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi, zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so, da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yaran, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye.
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufakati.
Haba kai kuwa, certificate na aka ce.
A haba.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata.
Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yawa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
To, Alhaji Malam, ina jin ka.
Wato ranka daɗe, abin da malam ya je min, ya zo muka hatsaniya da shi a gida da ɗan uwansa, gashi ya zo ya shiga cikin lamuran nan, amma a haka bai ishe shi ba, ya kwashe min ‘ya'yana guda biyu ya tafi da su. Kuma na je na same shi ne magana, ya nuna ma bai san da magana ba.
Akan me? Haka kawai zai biya yanka dai, Alhaji Malam? Abin ka riga duba fa. A ji tsoron Allah fa. Me dalili?
Wato ranka daɗe, abin da ya kawo duk wannan matsala shine Alhaji gashi yar shi ba ta da lafiya, na je na ga halin da take ciki, ni kuma na ga malam zai iya wani abu a kai, na ɗauke shi na kai shi gidan shi, ya amince da ya zo a yi mata magani. Ya zo, to buƙata bata biya yadda ake so ba, ranka daɗe. Aka zo yi magani, aka wannan, ba a sami yadda ake so ba. Alhaji daga nan ya ce gaskiyar magana a kyala lamarin nan, kaza kaza, gashi gashi, tunda buƙata da ake nema bata samu ba. To kaji abin da ya kawo shi dole a'a ya zo same ni sai na sa Alhaji ya biya shi cikin kuɗin shi, yayi waye, yayi kaza kaza. To kaji dai abin da ya kawo wannan hatsaniya, ranka daɗe. Saboda haka a shiga tsakanina da shi kuma ya fito min da 'ya'yana.
To akan me ya biya nan?
Kan wai Alhaji sai ya bashi wannan cikon kuɗi, sai na sa Alhaji ya bashi wannan kuɗin shi, domin haka ya zo ya kwashe min 'ya'ya.
Amma ka bani mamaki. Haka duk wannan kurmin tsakanin Alhaji da shi kai ka haɗa shi. Inda gaskiya ake so tsakanin da Allah. Kai ka haɗa. A ina ya zama malami ka ɗauke shi ka kai shi wajensa? A ina? Faɗa min yadda ya zama malami. To kaga tsaya. Dama an kawo min ƙara ka kai. Dama zan aika a kira ka, kuma gashi Allah ya kaka yau. Dan akuyan gidanka da kuke kiwo ya hau sama kan soro ya leƙa masa ban ɗaki. Sai mun ci tararka. Gaskiya zan ga maka.
A yi haƙuri, ranka daɗe.
Hauka ake yi to.
Ina neman afuwa. Wato Igiya ce ta tsinke, kuma tuni na so sabuwar, ranka daɗe, an ɗaure ɗan akuyan nan.
To ga mai da za a yanzu.
Insha Allah wannan ta wuce, babu matsala.
Allah baka yawan rai.
Na'am.
Wato ni abin da ke tafa da ni na kawo ƙaran nan. Na kai wa shi ɗan uwansa ƙara, ya ce in bari tukuna saboda mutuncin da yake tsakaninmu da ni da shi. Kada in ɗauki mataki, kaga zamantakewa ba ta yi ba.
Ba ta yi ba.
Saboda haka shine da na je sai ya ce min in yi haƙuri, na haƙura. Amma abin da ya ce kuma idan ya kuma yi, yara na in saki kura a kasuwa in cire takunkuminta ta yi abin da ta ga dama.
A'a a'a, ai ba za a yi haka.
To shine sai na ce amma ai akwai wata gaban ko? Sai na ce bari mu je wajen mai gari. Yanda ya je ya riƙa cin mutunci na a shago, ta uwa ta uba, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Yara na fa ba suka taso, na ce a ku yi haƙuri, akwai mutunci, yawwa, akwai mutunci tsakaninmu da inda su. To na ba da haƙuri, na je na banza da shi, na zo na kawo wani ɗan uwansa ƙara, ya ce in yi haƙuri. To shine dalili na na zuwa nan dan a ɗauki mataki. Kuma ku ne iyayen ƙasa, ku ne za ku faɗa mana mu ji idan abu ya faskare ku, kuma gaba kuke kaiwa. Shi yasa na zo na kawo wannan ƙara. Ka ji dalili na kenan.
Ai kai babba ne. Shi kenan, to ba doka kenan? Ai akwai doka. Yawwa, idan aka zo nan muka zauna muka yi sulhu, idan sulhu yayi ga ɗan uwansa sai a zauna lafiya. Idan sulhu bai ba, ai ba zai yiwu ba. To shikenan, iskanci da muna garin kenan. Ita fa wannan lalura kake gani ta idanuna ta zo ta same ni da mukami na aka. Yawwa, da mukami na ta same ni ita wannan lalurar. Yawwa, saboda haka ba zai yiwu ba. Alhaji, kai kuma kai ka mun gasa da kai. Me bayanin kai kuma da kake mun?
Me bayanin ka?
Allah ya taimake ka, ni jawabin da nake ƙarar yaron nan a kai ita ce irin tsabar rashin arzikin da imin. Ni dai rufata aka yi da gwado, aka kawo mun shi, aka lulluɓo kura da fata akuya a matsayin cewa gashi nan babban malami ne, addu'arsa kamar yankan wuƙa. Ashe dai da na bibiya sai na samu cewa ba kowa ba ne, ba malamin komai ba ne, bai ma san komai a addini ba. Daga ƙarshe ‘yata tana da larura, na sa ya rinƙai mata addu'a, ya rinƙai mata addu'a. Ashe shirmansa kawai yake yi, ɗan tsibbu ne, ba malami ba ne. A cikin wannan abubuwa da suka rinka gudana, wai har ya zo ya ce wai akwai ragowar kuɗi da zan bashi, bayan ba a samu biyan buƙata ko ɗaya ba. Abubuwan da ya rinka wa yarinyar, sai na tabbatar da cewa abubuwa ne waɗanda a matsayina na musulmi sun saba shari'a, sun kuma keta dokoki da iyakoki da aka sa mana a matsayinmu na musulmi. Na ce to ba zai ci gaba da yin wannan ba. Sai ya zo yana cewa wai akwai kuɗi da yake bi, sai na bi shi. Ya je gida ya rinka min rashin kunya, ta inda ishi gani ma ba ta nan yake fita ba. To sai na ce kafin to ina jin karan kai daɗe.
Alhaji, daman tsada kai da shi za ka ba da kaza?
Yo, ina fa tsada ran kai daɗe? Ai babu wata magana tsada, kuɗi na rinka tunguza masa. Ai ban san iya adadin kuɗin da na bashi ba. Saboda haka dai a ƙarshe ya zo ƙofar gida na zai mun rashin kunya, na nemi in bashi kashi. To kuma dai na ga girma na bai kamata na yi haka ba, gara tun daga yayansa amini na ne, to mu zo gabanka na sanar ka ji abin da yake tafe da ni ranka daɗe. Eh, wannan shine.
Ranka daɗe. Yaron nan dai ƙanina ne, kuma duk iya abin da zan yi in ga na saita shi akan hanya ya ƙi ji. Don haka ita dai gaba Kano, duk wanda ya jajibota to ta ƙare a kansa. Duk kuma tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.
Gaskiya ne.
Yawwa, tunda shi ga layin da ya ɗauka na neman fitina, to ya je dage ma a daji ya haƙura ya daina rigima. Zamani.
Gaskiya ne. Kana ji ko? Duk bayanin da aka yi a gabanka aka yi.
Ina sauraron ka ranka ya daɗe.
Yawwa, ka ji abin da kowa ya faɗa. Mu ba za mu yarda da irin wannan wulakancin mu fa. Gaskiya zan ga maka. Kai nake saurare.
To ranka ya daɗe, yanzu lillahi wa rasulihi a cikin wannan al'amarin, in ba dan ni ba a ƙaunata a cikin garin nan ba, ko rijiya na faɗa a ce na ta da ƙura. Ai a bayanan nasu duk da suka yi duk na ci kowa. Kuma amma ni ai sai daga ƙarshe aka ce ni ma kuma a saurare ni ko kuwa?
To ai da maka shari'a take. In aka saurari masu ƙara, to wanda ake ƙara sai a saurare shi ko a ji bayaninsa.
Shi yanzu wannan bawan Allah da kake gani, ai ni ma ba harkarsa na shiga ba. Tashi yake yaɗa ni a gurin al'umma, ni tsibbu nake yi. Shi ya dubi da dattijan takarsa. Shi kuma wannan alaji wanda yake ganin shi alaji ne mai kuɗi, ba ruwana da kuɗinsa. Zuwa aka yi aka same ni, shi wannan alaji malam ɗin shi izo i same ni, ice mun akwai amininsa wanda yake yarsa ba ta da lafiya, tana buƙatar agajin gaggawa. A irin sanin da Allah ya mana mu ma mu je mu tallafa. Ko ba kai ka zo ka same ni ba, ka ce min wannan alajin akwai yarsa ba ta da lafiya, ba haka muka yi ba? Na tafi na je na ɓata lokaci na a sanin da Allah ya mana, na je na iya ƙoƙari na. Ba haka muka yi da shi cewa yarinyar za a biya ni ba? Mun yi da shi a kyauta zan yi. To ranka ya daɗe, a wannan magana tsakani da Allah ba zan binciki kuɗi na ba. Kawai shi kenan ni sai in tafi a maho. Dole in binciki kuɗi na. Shi kuma wannan yaya nawa, shi alhaji malam ya tafi ya je ya kai ƙara gun wana. Wana ya zo ya same ni neman bayanin ga abin da ya faru. Ya ce in je kwana 2 za a bani kuɗi na. In kwana 2 ta ba a ban kuɗi na ba, ba zan je gurin yayana in binciki kuɗi ba. Na je gurin yayana binciken kuɗi, yayana ya ce ba a kawo kuɗi ba. Sai na ki zuwa gurin alhaji malam. Sannan shi kuma alhaji malam da yake magana 'ya'yansa na ɗauke su, a ina ya ga na ɗau 'ya'yan?
Ya kawo min shaida cewa inda na ɗauki 'ya'yan na tafi da su. Ni kuma idan bai gaya min inda aka yi na ɗauki 'ya'yansa ya kawo min shaidu ba, wallahi daga nan sai mun tafi ko gaban uwar Zaina ne.
To ya isa. Yanzu abin da nake so da kai.
Ta.
Da za ka yi Alhaji aikin nan, nawa kai da shi?
Ba mu ciniki da shi ba.
To. Ka karɓi kuɗi a gunsa da yawa ko ba karɓa ba?
Da farko ya bani 15,000.
To.
Tana nan makon tana ban ci ba.
To.
Eh.
Shi kenan abin da ya baka?
Eh.
To kaga tsaya kai, zan ga maka.
Waye ni kowa?
Eh, kai.
To.
Dama an ce saboda iya yi da kake yi a hanya ma kana tafiya kana haɗa hanya. Wallahi zan ci taraka wani abu da kake yi.
Kwaya nake sha?
To wannan san ne. An ce da kanan hanyar sai ka dana ɓangaren. Da kanan ɓangaren sai ka dana ɓangaren. Haka ake yi?
To ranka ya daɗe, daga nan hanya in dawo hanya na layi nake kenan.
To ai ba haka ake tafiya ba. In za ka tafi ka tafi sak. Yawwa. Amma ba za ka riga dawo hannun wasu ka riga koma hannun wasu ba, ba zai yiwu ba.
Ina da magana.
Ka gani abin da yake ku a nan, ka ga barin gama kai. Sulhu za a yi. Idan zai yiwu. Idan sulhun nan ba zai yiwu ba, na rantse da Allah gaba zan kai ku.
Gaban wa?
Ba hukuma? Ai ni matakin farko ne ni. Ai akwai shugabanni na. Sai in tattara mu tafi can har shi yayan naka.
To ranka ya daɗe, ko za a kai mu gaban?
Ka fi san gaban?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, alhamdulillah.
Eh, a kai mu.
Alhamdulillah, to kai kaji.
Kar ka sa baki yaya.
A dan me? Dan me zaka ce kai sa baki?
Ya ƙyale ni.
Sai ban mare ka kai, ni sai mare ka kaji ko? Ni zaka yi iskanci? Wannan lalurar da kake gani ta zo ta same ni da mukami na aka.
Na'am.
Ba tsinta ne a sama ba, ba kuma tsinta ne a ƙasa ba. Ya zaka ce kai sa baki? Ba yayanka ba ne? Aka yi ƙara gurinsa?
To in yaya na ne, maganin me yake mun?
Au, baya ba maganin komai?
Eh.
Baya maka?
Eh.
To kai kaji. Ka ce kana da abinci a gida, kana da kuɗi, kana da waya, ya ce ba kai masa komai.
Ya ga me yake mun? Ko yana ban riga?
Domin kada ta ɓaci a zo a ji kunya.
To mu je ga dan iyayenka, mu je gaba.
La ilaha illallah. Alhaji kake kai haka?
Yo Alhaji, ranka ya daɗe, Alhaji shi ya ga girman alhajin takar tasa ya ci amana ta.
Daman zancen da ake yi, ai ba a san a zo gaban manya da zancen. Na yi iya ƙoƙari in ga na kashe zancen nan. Amma da nan fumfuris.
Kuma kai da kake yin magana, taimako na kake? Ba ka taimako na.
Yayanka ne fa.
To wana mutum da wani a duniya suke taimakon ka, dan uwanka bai taimake ka ba. Nawa akai?
Allah baka yawan rai.
Na'am.
Ni zan
Ka je duk inda za ka, in ka je gaban ku je.
Abin da za ka yi.
Sa duk magana da aika sai ku ce za ku tafi. Ba a ƙaunata. Allah ya mun magani.
To abin naka wannan ya zama mai kenan zan ce. Shikenan, to shike.
Kai ma ka je duk inda za ka je. Muƙiyin Allah. Wallahi da ka tashi ɗin ka tafi.
Kai mun rashin kunya ni nan yanzu tubursa.
Alhaji, Alhaji,
Tsoron ka nake ji?
Dan ma ina ganin wanka a zaune.
Tsoron ka nake ji?
Kar ka kula shi Alhaji, kar ka kula shi. Kar ka kula shi, ƙyale shi Alhaji.
Eh mana.
Kyale shi.
Kar ku ba shi haƙuri. Kar ba shi haƙuri. Kar ba shi haƙuri.
Iya haƙuri Alhaji, je ka.
Ai mun abin da za a yi mun.
Au.
A kashe ni.
Alhaji je ka, je ka Alhaji.
A kashe ni.
A lafiya. A sako lafiya Alhaji.
Kashe ni. Duk wanda ya bani na kwana lafiya shi ya so.
Ai kai Alhaji malam, ai kai ka daura gurmin.
A'a, ai ranka daɗe, ni ma ba.
Idan Allah ya kai mu jibi ka zo.
Allah ya mun magani.
Ka zo nan Allah ya kai mu jibi.
Allah ya mun magani. Makiya Allah wanda ba kwa jin tsoron Allah. Ni kuma gani daga nan duk inda za a kai ni a kai ni. Dan Allah dan Annabi a kai ni inda za a kai ni.
To rufe ni da duka, zo ka da kan. Na ce ka dake ni. Ko ba ka ji? Dake ni mana.
Ba gashi ba ka goyi da bayan ƙarya.
Kai yanzu rashin kunya ta kai haka yi wa ma mai gari haka.
To ai bai ga girman Allah ba. Inda ya ga girman Allah, wannan alhajin da ya ci zalina me ya masa? Saboda ana kawo muku buhun shinkafa, buhun masara da azumi.
A sharrin da zaka mana kenan?
Ba kwa karɓa?
Sharrin da zaka mana kenan?
Ba kwa karɓa?
To shikenan, ka kyauta. Ma'azamu.
Ka kira duk wanda za ka kirawo. Duk wanda za a kira a kirawo.
Ma'azamu.
Ka kira shi din.
A'a, ai ba wani abu zai maka ba ne.
To min ai Ka kashe rigiman ne?
Gida zai raka ni.
Yanzu da
za Allah ya kai mu jibi za ka kashe ta.
To ka kashe ta.
Yau ba za mu je gaba.
To mu je gaban. A kai ni gaban uwar Zainab.
Tunda dai baka da kunya, to shikenan.
Eh.
Za mu baka da rashin kunyar ka.
Kuna goyuwa da bayan ƙarya. Duk kuɗi ku tafi gidan masu kuɗi, kwaɗayi da azumi. A ba ku tuwo, a ba ku shinkafa, a ba ku kuɗi. Kuna kallon gaskiya sai ku take ta. Maƙiya Allah. Maƙiya Allah.
To
Tsoron Allah kuke ji? Inda ka ji tsoron Allah, dole zan ji tsoron ka in girmama ka. Wallahi duk matsayinka, duk mulkinka, duk mukaminka, duk arzikinka, in dai baka ji tsoron Allah ba, wallahi ba zan ji tsoron ka ba. Kowa ya kai, kowa ya mutum, kowa ya kai dan iyayenku.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Rashin mutuncin naka har ya kai ga Alhaji ka ci zarafinsa, baka ji kunyarsa ba, kai man rashin mutunci. Ina gurin baka ga girmana ba, kai mun rashin mutunci. Sannan mai gari, duk da ɗaukakar da Allah ya masa, ya ba shi shugabanci, amma ka rufe ido kai masa rashin mutunci. Kai yanzu a wajenka haka kana ganin ya kamata? Kuma wannan abin da kai a zatanka baka lalata mana tarihin gidanmu ba, ka ban mana mugun bakin tarihi. To ka kiyaye Allah kuma ka kiyaye duniya.
Yaya, yaya, wallahi banda ina ganin kai dan uwana ne, cikin mu ɗaya da kai ko? Idan ba sai ne maka abin da a rayuwarka ta duniya ba za ka taɓa mantawa da ni ba, in zama kwankwalati.
To a yanzu ma ba zan manta da kai ba, tunda me za ka yi mun wanda ya wuce abin da kai?
To shi yanzu duk wannan bayanin da kai min duk na ji, kuma wallahi na gode, kuma na san cewa in ba naka ba, ba wanda zai gaya ma wannan magana. Kai a tunaninka ka zo ka gaya min gaskiya ko? To ina so zan tambaye ka wani abu, yaya. Tsakaninka da Allah da ya halicce ka, su suna bin Allah, suna girmama Allah, za a zo ga gaskiya inda take su ki faɗa? Mutum nawa ne ko wa'azi yanzu in ka ji ana yin wa'azi, wallahi talaka ake yi wa wa'azi mai dai ƙaramin ƙarfi. Idan ka ga mutum a cikin prison an kai shi shekara da shekaru, to wallahi ɓarawan kaji ne ko agwagi. Amma manya-manyan ɓarayi wanda za su zana biro su yi rubutu su saci biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, har biliyan 80, biliyan 100, wallahi na sa akwai wanda ya taɓa sata kuma a gidansa zai kwana. Ai kaga yanzu wannan duk ba ganin girman Allah aka yi ba, ko kuwa? Kuma idan kaga ana wa mutum wulakanci akan titi, ana kyararsa, to talaka ne. Idan kaga ana kwankwasa ma gida ana ce maka maye, wallahi baka da kuɗi. Shi ya ga girman Allah a lokacin da ya ƙi ba wa alhajin rashin gaskiyarsa ya ce ban haƙina.
To shikenan, ni dai ga iya zance na gaya maka, na sauke nauyin da Allah ya ɗora min naka. A ci kuma gaba da yin abin da ranka yake.
Mutane duk gashi nan, duk me jefa mu a cikin masifa ne a rayuwa, muke ganin tashin hankali. Wani abu kake min ne? Ba sai dai ba ni da lafiya ba ka zo ka duba ni? Cefa ne ma yanzu ya ishe ka a duniyan nan. Duk me janyo mana ne? Barin Allah da muka yi. Amma kasanmu akwai arziki, kasanmu akwai albarka, komai Allah ya mana muna da shi, ba abin da aka fi mu. Amma mu ne koma baya, mu ne koma haka, mu ne koma haka, sai mun tafi zirr ana ganin mun yi gaba, sai mu dawo baya bu, duk mun dawo baya ba mu sani ba. Saboda me? Mun bar Allah. Mu zagi junanmu, mu zagi malamanmu, mu zagi yan uwanmu, mu zagi addininmu, duk muna yi. Duk wata rigima an ka gani junanmu muke yi, ba ma san junanmu. Ga jaje, ina ga ka Alhaji Arabiya, ina gajiya, madalla. Duk gashi nan an ban mu da wahala. Iya iya layin mai, ga layi, ga tsada, duk ya ishe mu. In ka ga shinkafa mara ɗuntu sai gidan wane da wane. Manja, manja ya gagari talaka, ruwan sha ya gagari talaka, makaranta ta gagari talaka. Me ya jawo mana? Barin Allah. Muna ta zagin shugabanni, mu ma ba mu da kirki. Aikin banza. Duk wanda ya min sai ne masa, insha Allah. Ko ka zagen, ko ka ce ina da kirki, ko ka ce bani da kirki, ko ka ce ina da lissafi, ko ka ce bani da lissafi, matsalar ka ce.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi.
Amma Yawwa.
Baba, san da wuta.
Ba yanzu ina cikin gida ina ɗan yafa kaya, na ji mama tana magana cewa wannan malamin matan wai ya zo har inda kake ya ci mutuncinka.
To ai na baro ka a ciki kana kwance, na ɗauka ma bacci kake yi.
Ba bacci nake ba baba. Saboda haka izini kawai nake nema zan je in ɗebi gayuna, wallahi sai mun ragargaje wannan malamin mata unguwan nan sai ya gagara fitowa.
Kai kai. Ya ina ganin ka mutumin kirki kuma za ka yi min wani magana haka sama sama.
To ai baba kai ya taɓa.
To kuma to sai me? Yaya ina ganin ka mutumin kirki nutsatse kuma za ka yi min wata magana sama sama haka? Gaura gaura. A'a. Ban ce ba. Kama ka soma. Menene shugabancin? Me girman? Wannan shine shugabancin, wannan shine girman. A zo a faɗa maka magana kana ki, bakan magana ce ka toshe kunnanka. In ma zaki ta kama aka zage ka ishiru. Shin haƙurin shi kenan za a ce ya ƙare? A ba za a ce ya ƙare ba. Sai ka ga ranarsa kullum, wallahi sai ka ga ranarsa.
Baba abun ne da ɓacin rai da ciwo abun.
To yanzu shi kenan ka ɗau abokanka ku je. To ka je awa. A ɗana? A ban yadda ba. Bari. Bari. Wannan girman da kake gani, kakana yayi, mahaifina yayi, ni kuma gani. Tun kafin a haife ka ido na garau, da idanu na ka raɗa ni. Wannan lalura da ka ba ta zo. Da idanuna ma akwai wanda izo isa man har nan ya faɗa min magana ya ci mutunci na neman shiru. Komai zan iya yi a lokacin. Da ƙarfi na ma zan ƙwaci kaina. To ballantana kuma yanzu a'a. Kar ka soma.
Yanzu da ƙyale shi kenan ba.
Ƙwarai kuwa babu komai. In kai haƙuri wata ran kai ne akan kujerar. Ƙara haƙuri dai.
To yanzu zan je wajen Aminu yanzu.
Ka biya ta gidan yarka a tune ka ce mijinta ya zo na neman sa da Allah ko da magariba ne.
Shikenan.
Eh, a je a gaya masa.
Allah ya kiyaye.
Amma kar a soma. Haka kawai. To me kenan? In ban da hauka na yaro. Ai komai haƙuri ake yi. Sai ya huce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka ya daɗe yana nan?
Amma wa alaikum salam.
Yawa.
Ina nan.
Ka yi baƙo yallaɓai.
Amin wa alaikum salam. Wane ne?
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara nasara.
Amin. Amin. Wane ne?
Ranka ya daɗe malam ne.
Ab.
Malamin mata.
Au, au. To na ɗan murya. Malamin mata za ka ce. Eh, na ɗan murya ta ka yi. To nan ma ka zo ka yi?
Me?
Abin da ka saba.
Me?
Ai har abada abin da mutum ya riga ya saba to fa yana kansa. Sai dai Allah ya shirye shi sai ka ga ya ja da baya. To nan ma ka zo ka yi? To i. Ma'azamu.
Yallaɓai.
Na'am.
Ka tsaya dan Allah. Wallahi yallaɓai sanda na tafi gida bayan wannan abin da ya faru. Wallahi ban iya bacci ba. Ba don komai ba, domin duk mutumin da a duniyan nan kowaye kai a ce za ka ci mutuncin na gaba da kai. Wallahi tallahi kai ma na ƙasa da kai sai sun ci mutuncin ka.
To, alhamdulillah.
Ko mu jima ko mu daɗe abin da kai sai amma.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ranka ya daɗe sai na yi wani tunani yanzu a ƙaddara a ce kai mahaifina ne, wani ya zo ya ci mutuncin mahaifina, ya zage mahaifina. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
To alhamdulillah.
To shi yasa na ga kai ma na san baka ji daɗi ba, na ce to bari in zo in yi tattaki in same ka har gida in baka haƙuri.
To alhamdulillah. To kaga yanzu ka zama malamin kenan. Na gode Allah da Allah Ubangiji isa ka tsaya kai tunani ka gano haka. Duk abin da kake yi ka ja da baya. Kaga bari ba ga maka wani abu. Da har mun ɗau magana mun kai ta gaba.
A kai ka
To amma yanzu tunda Allah ya sa ka gane, Allah ya fahimtar da kai, alhamdulillah. Sai mu je mu musu jawabi cewa a'a abin nan an riga an samu matsala, an samu sulhu.
Ya kamata.
Yaron nan Allah ya ɗora shi kan tafarki yanzu madaidaici. To alhamdulillah.
Kuma ranka ya daɗe da na ce ɗin nan kuna zuwa kuna karɓan maula, wallahi ba kai.
Ba da kai nake
ba. Komai. Ai ni idan wannan abin da kai ka gama komai. Alhamdulillah. Na gode da abin da kai. Na gode kaji. Allah ya ji kan iyalle. Ba ko ai ni yanzu ka riga ka gama komai a gona. Insha Allah.
Babbarin dan samu dan wani abu a shigar wa da yara.
A'a to kuma ai haka.
Ba komai.
Eh to an ce la idilul kailin illa shaytan. Ba mai mai da hannun kyauta ba sai shaytan. To Allah ya saka da alheri.
Ko kun bari na in na dawo na baka.
To duk ɗaya ne. Ai ni ka gama mun komai na ga maka. Ka gama mun komai.
Gashi ranka ya daɗe.
To Allah ya saka da alheri.
Ai wa yara ɗan
To na gode, na gode. Allah ya saka da alheri.
Na gode, a huta Yawa i.
Na gode, na gode kaji. To yanzu ka gani irin wannan. Can ya ci mutuncin wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ci mutuncin wancan. Kuma gashi da Allah ya kai shiriyar sai gashi ya daidaita. Ka amma na ji daɗi wallahi. Inda a ce yawancin duk mutanen ƙasar nan haka ake yi. Idan mutum ya hau kan tafarki wanda yake kuskure ne, ya tsaya ya tunani, ko ko an ba shawara ko ko an masa faɗa ya yarda shikenan. Amma yaran nan ka Allah kyauta. Allah kyauta, Allah shi ne mai shirya. Ba irin ci mutunci da yaran nan baya mutane a garin nan. Ni kaina nan ya ci mutunci na. Namadi ya yi mai unguwa ya gama lafiya. Lawali ya yi mai unguwa ya gama lafiya. Ta zo kaina ba taɓa ji irin wani ci mutunci ba sai a kaina. In ban da dai Allah. Kai.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da maganar ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Hau mota mu je mana.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alƙawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Kawai dai na riga dai na ce na yafe masa, na yafe masa kawai shikenan. Allah ya sauke, Allah ya shirya.